يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 14 a cikin littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis mai suna Huqbatun min Tarikh ma bayna wafatin Nabi ila maqtal al-Husayn sana 61. Bayan mun ɗauko bayani akan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Fath, ya ce Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraj shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihum al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Wannan ayar ita ce ayar da muke ta bayani a kanta, wanda malam ya kawo ta a littafi ƙarƙashin bayanin da Allah Maɗaukakin sarki da yabo da yi. Da muka ce Allah da ya ce a ƙarshen ayan wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, Allah ya mu wanda suka yi imani suka aiki mai kyau daga cikinsu magfiratan, sai ya ce gafara da kuma lada mai girma. Sai wasu daga cikin 'yan bid'a masu aƙidar shi'a sai suke cewa ai Allah ya ce minhum, daga cikinsu ne ba duka ba ne. To sai malamai suka ce raddi da za a yi musu ta farko, kamar yadda muka ce malaman da suke da alaƙa da aƙida ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aktharuhum, mafi yawancinsu sun jahilci harshe na larabci. Min suka ce tana zuwa da ma'anoni da dama a yare na larabci. Akwai aliftida'u, shine min takan zo da nufin fara abu, shine ibtida'ul gaya, wato almakaniya aw zamaniya, ya nuna wato fara abu, farawan da kuma ƙarshen abu, farawa da kuma ƙarshen. Akwai abin da yake da alaƙa da guri, akwai abin da yake da alaƙa da zamani. Allah ta'ala ya faɗa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan minci al-ibtida'iyya wacce take da ainihin wato tana nufin wato ibtida'ul gaya al-makaniya daga masjidil haram zuwa masjidin ainihin wato aqsa. Sannan akan kawo min wacce take nuni akan fara abu wato zuwa ƙarshensa wanda yake da alaƙa da zamani. Allah ya ce wa annabi la taqum fihi abadan, sai ce da masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da haka suka ce wa tarid ibtida'ul ghaya fil ahdasi, akan kawo min wato dan ta nuna fara abu zuwa ƙarshe. Wani lokaci a wajen fara abu, wani lokaci wani nufin yana da alaƙa da ashkasu mutane. Kaman ka ce ajibtu min iqdamika ala hadal amal, kun ga min iqdamika wannan yana da alaƙa da ainihin washo. Sannan akan ce ka qaulu ra'aitu min Zuhair ma uhibbu, na gani daga Zuhair abin da nake so. Sannan akan kawo min at-tab'id wanda shi suke ba ayar, kaman faɗin Allah ta'ala da ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan min din min ce littab'id wanda yake nuna ainihin wato sashi. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, sai ce minhum man kallama Allah. A cikin manzanni akwai wanda Allah ya magana da shi, akwai wanda Allah bai magana da shi ba, wanda min ce tab'idiyya. To irin wannan min din ita ce suka ɗauka ita kaɗai take da ma'ana a larabci. Kamar yadda in islamiyya ke yin fassara a ce min daga, fi a ciki, ila zuwa, ala a kai, min da makamantansu. Sannan akan kawo min Yato li bayanil jinsi, kamar yadda Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, wanda ya ma Allah da'a ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, sai ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. To wannan idan ka ce ma alladhina an'ama Allahu alaihim, yana tare da wanda Allah ya yi masa ni'ima, sai ka ce minan nabina, ka fassara min daga cikin annaba. To ɓannar da za ka yi shine akwai annabawan da Allah ya yi masa ni'ima, akwai annabawan da Allah bai masa ni'ima ba, in ka fassara ta da min tabi'idiyya. Idan ku bai yiwa a nan gurin ka fassara ta minan nabiyina ka ce daga cikin annabawa, to haka wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum ma bai yiwa ka fassara shi ka ce daga cikin sahabbai, kamar yadda ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, ba wai daga cikin muhajir ba, a'a, min ce li bayanil jinsi. Kamar yadda ya faɗa ya ce alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada, sai ce illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibu, baya bayyanar da gaibinsa akan kowa sai wanda ya ga dama, sai ce illa man irtada, sai wanda ya zaɓe shi min rasulin. Idan ka ce min rasulin, daga cikin manzanni, kenan akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi a annabawan ma, akwai wanda Allah bai zaɓe shi ba. Bayan ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sai ya ce fa innahu yasluku min baini. Sannan yadda Allah ta'ala ya ce zalika wa man yu'addim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla alaykum, sai ya ce fajtanibur rijsa, ku nisanci datti, sai ya ce min al-awsani wajtanibu qawla zu. Idan ka ce a nisanci datti daga cikin gumaka, kenan akwai gunkin da yake ba datti ba ne, akwai gunkin da yake shine datti in ka fassara min. Kamar yadda ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. In ka ce min alqur'ani, daga cikin alqur'ani akwai abin da yake wato waraka ne, kenan daga cikin alqur'ani akwai abin da yake ba waraka ba ne, wanda wannan min ce li bayanil jinsi. To ita ce a cikin irin wannan ayan. Sannan min tana zuwa da ma'anan at-ta'kid, wa hiya za'idatu lafzan, ita ce wacce ake ƙara ta a lafazi a cikin li'irabi. Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa ɗan saƙonmu ya zo, yubayyinu lakum, yana muku bayani, ala fataratin min rusuli, akan kamfa da fatara ta rashin manzannin Allah, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. Mun aiko ne, Allah ya ce kada ku ce min bashirin. Da haka min bashirin, wannan min din za'ida ce littaukid, Allah ya kawo ta ne dan yi ainihin wato taukidi, kamar yadda ya ce ya ayyuhan nasu udhkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum min as-sama'i wal ardi, za'ida ce littaukid. Kamar yadda ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadarin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wannan min za'ida ce lafzan fil i'rab. Sannan Allah ta'ala yake cewa rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Al-ayatu kathira. Sannan akan kawo min a cikin alqur'ani da ma'anan fi. Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Da aka qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi da ma'anan fil ardi, ku nuna min wani wanda ba Allah ba wanda ya halitta a cikin doron ƙasan nan. Sannan Allah ta'ala yake cewa ita ce ma'ana ta gaba, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, min da ma'anan fi yawmil juma'ati. Sannan akan kawo as-sababiyyatu wat ta'lil, min ta zo da ma'anan sababi da dalili. Allah ya ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Mimma ba wai daga kusakuran da suka yi, a'a, saboda kusakuran da suka yi ne ughriqu, Allah ya ce maka nutsar da mutanen annabi Nuhu a ruwa, fa udkhilu nara, muka shigar da su wuta, falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Sannan akan kawo ma'anan min da ma'anan an. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillahi, da ma'anan an dhikrillahi, ulaika fi dalalin mubin. Allah ta'ala ya ce waqtaraba al-wa'du al-haqqu fa idha hiya shaqisatun absarul ladina kafaru ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha an hadha kenan bal kunna zalimin. Wannan yana daga ciki. Saboda haka a fassara wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum da ma'anan tab'id, wannan kuskure ne, akwai jahilci a ciki.
Min ce li bayanil jinsi, kamar yadda bai yiwa ka fassara minin nabiyina ka ce daga cikin annabawa, wato illa man irtada min rasulin ka ce daga cikin manzanni, haka bai yiwa ka ce minhum daga cikin su dukkan su. Allah madaukakin sarki yake maganan cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azim. Malam ya ce fi hadhihi al-aya, a cikin wannan ayar, madaha Allahu tabaraka wa ta'ala jumlata ashabir rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabi ga baki ɗayan sahabban annabi, sai ce idil asli fihim, asali ko a kansu shine almadhu, yabo. Wa qad thabata an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya tabbata daga annabi ya faɗa, hadisi muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim, Sahihul Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu law kuntu muttakidan khalilan, alhadith, hadisi na 3673. Sannan da kuma Sahih Muslim, kitabu fada'il sahaba, babu tahrim sabbis sahaba, hadisi na 2541. Malam ya ce cewa annabi ya ce, wato falau anna ahadakum, da a ce ɗayanku an faƙa misla uhudin zahaban, zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azarta shi ya zo aikin hajji, ya je ya kai ziyara dutsen Uhud, ya san yadda dutsen yake da girma, wajen tsawonsa ya kai wajen kilomita guda 8. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan mu zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinariya, sai ya ce ma balaga mudda ahadihim, bai kai mudu ɗayansu da ya bayar ba, wala nasifahu, ko rabinsa. Wasu ka ce wala nasifahu, ko ɗan kwalin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bayar akan harkar addini bai kai ba, saboda sun yi addini a lokacin da yake da wahala da matsatsi da kuncin da ba kowa zai iya yi ma. Mafi yawancin mutane yanzu kuma ta faɗa a gashi. Kai ka taso ka ga babanka musulmi, mamanka musulma, dangin ku musulmi, ya aka yi musuluncin ya zo oho baka sani ba. Amma kuma ka ce baka da wanda zaka zaga a duniya sai wanda suka yi wannan gatan wajen kawo addinin nan zuwa gare ka. Malam yake cewa fa hadha madahum min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ashabihi radiyallahu anhu. Wannan yabo ne manzon Allah ya ga sahabban shi. Wa sayati tafsilu zalika, da sannan kuma bayanin wannan zai zo daki daki, fil kalami an adalati sahaba, dangane da magana akan adalcin sahabbai, fi babin mustaqil, a babi mai cin gashin kansa, in ji ainihin wato malam, min hadal kitabi, na wannan littafi nashi na Hukubatun min Tarikh. Sai yake cewa qala Abu Muhammad, shi baban Muhammad ya faɗa, shine Alqahtani rahimahullahu, ya ce la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, ilul hadith al-muntaqa an ahlihi sima dhawil ahlami wal asnani, kabn al-musayyib wal ala'i wa malikin wal layth wa zuhri aw sufyani. Wannan magana tana cikin Nuniya, baiti na 171 da kuma baiti na 180 da ainihin wato ɗaya. Imam al-Qahtani yake cewa la taqbalanna, kada ka karɓi, kullama jama'ar ruwatu, duk abin da masu ruwaya suka tara, wa khatta kullu bananin, kuma kakka karɓi duk abin da ɗan yatsu ya rubuta mana tawarikh, na tarihi. Kada kai haka. Ba duk abin da kaga an rubuta ba ne ko an tara da sunan tarihi za ka karɓe shi a matsayin kuma wannan shine abin da za a bauta ma Allah. Sai ce irwal hadithul muntaka, ka ruwaito hadisi wanda aka tsarkake, an ahalihi, daga ma'abuta hadisin, siyama, musamman ma zawil ahlami, ma'abuta shekaru kuma ma'abuta hankali, wal asnan, da kuma shekaru. Sai ce kabnul musayyibi, kaman Ibnul Musayyibi, wal Ala, da Imamul Ala, wa Malikin, da Imamu Malik, Imamu darul hijra, wal Lais, da kuma Imamul Lais, wa Zuhuri, da kuma Imamu Zuhuri, aw Sufyan Suni, da kuma Imamu Sufyan Sauri. Yace ai idza aratta tarikan sahihan, idan kana nufin tarihi ingantacce, fa huwa alladhi yaruhi haula'i, shine wa'inda wa'innan suke ruwaitowa, wa amsalihum, da makamantansu, min istiqati, daga cikin amintattu. La kama yaqulu al-kathirun, ba kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke faɗa ba, mimman yata'anuna fi sirati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suke suka akan tarihin sahabban manzon Allah, suna cewa inna tarihana aswadun muslimun qatimun, Tarihin mu abu ne wanda yake baƙin ƙirin mai duhu. Malam ya ce bal tarihuna madihun, wato tarihi abu ne, tarihin mu abu ne wanda yake tatacce, jamilun mai kyau, tayyibun mai kyau, mai daɗi, yastami'ul insanu bi qira'atihi, duk sanda ake karantawa ɗan adam yana jin daɗi. Ya ce wa man arada tawassu, a wanda yake so ya faɗaɗa bincike akan wannan maganar da nake, falyuraji ila kutubut tarikh, ya koma littattafan tarihi, ka tarihil umam wal muluk al mashhur bi tarikh tabari, kamar littafin Imam Tabari da ya ba da shawara a baya, wal bidaya wan nihaya li Ibn Kathir, kamar littafin Ibn Kathir da ya ba da shawara a baya, da kuma tarihul Islam na Imam Zahabi, aw ghayriha min al kutub at tarikh al mu'tamada, ko wasu daga cikin littattafan tarihi wayanda ake dogara da su. Wa yu'tabaru, ana lura da tarihul Imam Tabari, littafin tarihi na Imam Tabari, ahamma kitabun fi tarihul Islami, mafi muhimmancin littafin tarihi a cikin tarihin musulunci. Sai yake cewa wannan ku ya faru ne ana lura da littafin Imam Tabari ne. Yace wa kasiran ma yanqulun nasu anhu, saboda da yawa mutane sukan ciranto abubuwa na tarihi a littafin Imam Tabari. Fa Ahlus sunnati, Ahlus sunna wal bid'a, da yan bid'a ba, yanquluna, sukan ciranto daga littafin Imam Tabari akan matsala ta tarihi. Haka ma yan bid'a sukan ciranto daga littafin Imam Tabari. Da haka in an ce yan bid'a kuma, dukkan mutumin da ya kalafa ma tafarkin annabi, ya kirkiri wata tafarki wanda ba na annabi ba, dan bid'a ne da kowane irin nau'i nasa. Waya tajjuna, suna kafa hujja bi tarihin Tabari, da tarihin Imam Tabari. Walimada ya tura, saboda wannan ne kuke ganin ya jama'a, yuqaddimunahu, suke gabatar da shi, ala ghairihi min at-tawarikh, akan wani daga cikin sa daga cikin littattafan tarihi. Yuqaddamu, akan gabatar da tarihul Imam Tabari, ala ghairihi li umurin kathira, akan ɗauki littafin Imam Tabari a gabatar da shi saboda al'amura masu yawa. Abu na farko shine qurbu ahadul Imam Tabari min tilkal hawadith, dukkan wa'ancin fitintinin da ake magana, kusancin Imam Tabari da matsalolin da suka faru. Domin dukkan wani malami da zai ɗauki alƙalami ya rubutu akan matsala ta tarihi, Imam Tabari ya fi shi sanin me ya faru a kanta, domin shi yana kusa da matsala fiye da malamin da zai zo bayan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, annal Imam Tabari yarwi bil asani, Imam Tabari yakan ruwaito da isnadi, shine ya ce maka ga matsala ta faru, sannan ya baka labarin inda ya ciro abu, wato ya ce maka da wane da wane da wane da wane su suka faɗa. Ko yanzu a duniyan nan idan mutum ya zo ya ba da labari ya ce ga inda ya samo labari, to dukkan wanda zai yi bincike an sauwaƙe masa, in ya tashi kai tsaye ga inda zai tafi. Amma mutum ya zo ya ta shata ta labari, ka tambaye shi ina aka samu, ya ce to wallahi da shi ma haka ya ji. To kaga wannan in za ka yi bincike ta ina za ka fara? Abu na uku, jalalatul Imam Tabari rahimahullahu ta'ala, wato girman Imam Tabari, wa manzilatuhu al-ilmiya, da kuma matsayin da yake da shi na ilimi. Shine malam yake cewa at-Tabari huwa Muhammad bin Jarir bin Yazid Abu Ja'far at-Tabari mufassir. Shine Muhammad dan Jarir dan Yazid, sannan Abu Ja'far at-Tabari, mufassir wa muhaddisun wa mu'arrikun wa faqihun wa usuli. Wato malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, malamin tarihi ne, malamin fiqhu ne, sannan malamin usulul fiqh ne, sannan imamun mujtahid, imam ne wanda ya kai matakin ijtihadi a ilimi. Wulida, an haifi Imam Tabari bi Amal Tabaristan a shekara ta 224, wato wufiya, ya rasu a shekara ta 310. Min tasanifi, daga cikin littattafan da Imam Tabari ya rubuta akwai Tarikul Umam wal Muluk, akwai kuma Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayil Qur'an, littafi ne na ainihin wato tafsiri, wanda malamai suka ce Imam Tabari shine farkon wanda ya fara rubutu ya dawwana tafsiri a duniyar Ahlus Sunna. Sannan akwai al-Imam Zahabi, a qala al-Imam Zahabi, kai Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala a mujalladi na 4 shafi na 270, yake cewa kana thiqatan, wato Imam Tabari siƙa ne, sannan hafizan ra'asan fit tafsiri, wato shugaba ne a tafsiri, imaman fil fiqh wal ijma'i wal ikhtilafi, Shugaba ne a cikin fiqhu da kuma matsalolin da aka yi ittifaqi a kansu da wanda aka yi saɓani. Allama fit tarikh, ya ce yana da yawan ilimi a cikin tarihi. Wa ayyamin nas, arifan bil qira'ati wa ghairi zalika, ya san qira'a da wasu daga cikin abin da ya shafi harka ta ainihin wato ilimi. Wannan shine dalilan. Abu na huɗu daga cikin dalilan da yake sa ake gabatar da littafin Imam Tabari, anna akthara kutubut tarikh, lalle mafi yawancin littattafan tarihi, innama tanqulu anhu, takan ciranto ne daga littafin Imam Tabari. Wa idza kana al'amru kadhalika, malam ya ce in al'amarin kuma ya zama kamar haka ne, fa nahnu, mu ɗin nan, idan aradna an naqra'a, idan muna nufin mu yi karatu, to fal nadhhab mubasharatan ila al-Imam at-Tabari, to kai tsaye mu tafi zuwa ga littafin Imam at-Tabari. Walakin sai dai kama zakartu, kamar yadda na ambatar maka in ji malam, fa Ahlus sunnati, Ahlus sunna fa ya akhuduna min tarihi at-Tabari, sukan ciranto dalili na tarihi ne daga littafin Imam at-Tabari. Wa ahlul bid'ah kadhalika ya'khudun, su ma yan bid'a sukan ciranto ne daga littafin Imam at-Tabari. Amma su me suke cirantowa? Ma yuwafiqu madhhabahum, abin da ya dace da son zuciyarsu, ko da ku wannan abin bai tabbata ba. Fa kaifa nuwaffiqu baina hadha wa hadha? Ya za mu haɗa tsakanin wannan da wannan? Maɓuɓɓugar ɗaya ce. To amma sai dai wannan yakan ɗauko abin da ya tabbata ne, shi kuma wannan ya ɗauko abin da bai tabbata ba inda ya dace da son zuciyarsa. Tarihu Tabari kama da karna, littafin Tarihu Tabari kamar yadda muka ambata in ji malam, min mizatihi, daga cikin bambance-bambancen da yake da su, shine annahu la yuhaddithu illa bil asani. Ba zai faɗa maka wani labari ba ko wata ƙissa ko wani tarihi sai ya faɗa maka ga inda ya samo shi. Wa ahli sunnati ya'khuduna sahiha min asanid at-Tabari, su kuma ahli sunna sai su ɗauki abin da ya inganta na tarihin Imam Tabari. Ko yanzu a rayuwa duk mutumin da ya baka labari ya ce ga inda ya samo shi, idan ka zo ka bi kafin ma a je kan wanda aka ce ya faɗa, kana biyowa daga lokacin da aka ce wane ya faɗa, wane ya faɗa, kai da kallon mutanen da suka ba da labarin, tun daga nan za ka gane gaskiyar abin ko matsalar abin. To Imamu Tabari in ya ba da labari, idan kai ka zo daga karanta isnadi, an wane daga wane zuwa wane, duk ka karanta tarihin su, ka san tarjaman su, kana kallon isnadi zaka gane wannan maganan da aka faɗa aka ce ta faru gaskiya ne, saboda duk wanda suka ba da labari mutanen kirki ne. Amma da ka kalla ciki an ce wane ya ba da labari, wanda ko a yanzu wani in ka zo ka ba da labari, sai bayan ka gama aka ce waye baka labari, ka ce wane ne, to watsewa za a yi, saboda an san kawai ka ɗauko labari daga shirgegen makaryaci. Allah ya kiyaye. Bainama ahlul bid'a ya akhuduna sahiha, a yanda su kuma yan bid'a sukan ɗauko abin da yake ya inganta, wal gassa was samin, da abin da yake mai kyau da mara kyau. Almuhimmu, abin da yake da muhimmanci a gurin su, an yi wafiqa ahwa'ahum, ya dace da son zuciyarsa kawai. Malam ya ce idan kana al'amru kadhalika kana min alwajibi alaina, in ko al'amarin haka ne, to yana daga cikin wajibin da ke kanmu an na ta'arrafa ala manhajil Imam Tabari fi tarihi, mai ta'arifi ya manhaji, ya tsari da hanya take ta Imam Tabari. Yace manhajul Imam Tabari fi tarihihi, manhajin Imam Tabari a hanyar rubuta tarihin shi. Laqad arahana al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala fi hadhihi al-mas'ala, ya ce Imam Tabari ya riga ya hutar da mu a cikin wannan matsala, bi muqaddimatin, da wata muqaddima, katabaha fi awwal kitabi, wacce ya rubuta ta a farkon littafinsa. Walaita alladhina yaqra'una hadha at-tarikh, ina ma a ce masu karanta littafin Imam Tabari na tarihi, kafin su shiga cikin littafin su karanta littafin, yaqra'una hadhihi al-muqaddima, suna karanta muqaddima ta wannan tarihin nasa. Malam ya ba da shawara ya ce bal yanbaghi li kulli insani, ya kamata ga kowane mutum, idan arada, idan yana nufin an ya ƙara kitabin min kutubi. Idan ka je ka siyo littafi kana ɗalibi a kasuwa, baka da lokacin da zaka zauna ka karance littafin daga bango zuwa bango, ko saboda yawan mujallada ɗinsa, shine malam yake ba da shawara ya ce to ka yi abu guda biyu: an ya ƙara muqaddimatal kitabi, ka karanta muqaddimar littafin kawai, hatta ya arifa manhajil mu'allif, ka san tsarin mai littafin da kuma hanyar da ya bi da inda ya fara. Abu na biyu kuma shine sai ka karanta content ɗin littafin, shine fihirisarsa. Daga nan ne za ka iya sanin Daga muqaddima da content ɗin littafin, mai littafin ya kunsa ga baki ɗaya. Wannan shine abin da malam yake faɗa. Malam ya ce wal ya alaman nadiru fi kitabina, mai kallo ya sani a cikin wannan littafin namu haza, in ji Imam Tabari kenan. Ya ce an na itimadi fi kulli ma ahdartu zikrahu, lallai dogaro na a cikin duk abin da na halatto da ambatan shi, wato mimma sharattu, daga cikin abin da na sharɗanta cewa anni rasimuhu fihi, ni zan rubuta shi, inna ma huwa ala ma ruwitu, ni ma na kawo shi ne akan yadda aka ruwaito mana min al akhbari, na su wa'annan labaran da ka gani, allati ana zakiruha fihi, wanda zan ambatan maka a cikin, wal asar, da kuma asar allati ana musniduha, wanda madogararta ina mai da ita ne ila ruwatiha, zuwa ga wanda na ruwaito su. Fama yakun fi kitabi hada min khabarin, Imam Tabari ya ce duk abin da ka gani a littafinsa na labari, ya ce zakarnahu an ba'adil madiyin, na ambace shi ne daga sashin wanda suka wuce, mimma yastankiruhu qari'uhu, wanda idan an karanta mai karatu zai ji ya kyamaci wannan abu, aw yastashni'uhu sami'uhu, ko kuma jin shi zai kyamaci wannan abun, min ajali annahu lam ya'rif lahu wajha siha, saboda bai ma sani wannan abun yana da inganci ko bai da inganci, wala ma'anan fil haqiqa, kuma bai da ma'ana ma haqiqa. In dai ka ji wannan, sai ce falyalam annahu lam yu'ta fi zalika min qibalina. Imam Tabari ya ce to ka sani wannan ba daga gurin mu yake ba, wa inna ma utiya min qibali ba'di naqidihi ilaina, ya zo ne ta sashin wanda suka ciranto abun zuwa gare mu. Wa inna ma addaina zalika, kawai abin da ke kanmu shine mu sauke wannan wajibin, ala nahwi ma addaina ma uddiya ilaina, kwatankwacin irin yadda aka ɗauko shi aka kawo zuwa gare mu. Mu ma mu faɗa maka mu ce gashi an kawo zuwa gare mu, wannan shine wajibin da ke kanmu. Dan haka na ga lokaci yana hararar mu, zan yi ƙoƙari in tsaya a nan. Abin da na faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.